Assalamu alaikum. A yanzu yanzu fadar White House ta fidda sanarwar cewa tana yunƙurin shirya wata babbar ganawa tsakanin manyan shugabanni, tsakanin shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Masar, ma'ana Egypt, Abdel Fattah al-Sisi. Manufar ganawar, jami'an na ƙasar Amurka sun bayyana cewa za ta mai da hankali ne gurin inganta wani babban kasuwanci akan iskar gas, wanda aka bayyana cewa zai taimaka gurin haɗe kai tare da samar da kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Egypt. Daga Siriya, wani faifan murya ya bayyana wanda aka dangana shi da tsohon shugaban ƙasar na Siriya, ma'ana Bashar al-Assad, wanda aka jiyo su suna cikin mota inda suke tattaunawa tsakanin shi da mashawarciyar shi ta musamman Luna Al-Shabel, inda suke tattaunawa akan waɗansu bayanai wanda aka bayyana su a matsayin rahotanni na sirri. A cikin rahotannin wanda kafar watsa labarai ta Al'arabiya da Alhadas suka wallafa, an jiyo shugaban yana sukar wani sashi daga yankuna na ƙasar ta Siriya yayin da suke bayyana hulɗa tsakaninsu da waɗansu ƙasashe na ƙetare. Idan muka leƙa Dakar na ƙasar Senegal kuwa, waɗansu fusatattun matasa a yankin masu goyon bayan yankin Falasɗinu sun nuna adawa da kuma ɓacin ransu a yayin da jakadan ƙasar Isra'ila Yuval Wilks yake gabatar da wani jawabi da aka gayyace shi a cikin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa masu zanga-zangar sun taso da tambayoyi akan abin da yake faruwa a yankin Gabas Tsakiya. Wani dalili ne ya sanya aka dakatar da jawabin na waɗansu daƙiƙu kafin daga baya a ci gaba bayan jami'an tsaro sun shawo kan al'amarin. Daga Isra'ila, rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa ta gano waɗansu hanyoyin musayar kuɗi na sirri da ake tafiyar da su a ƙasar Turkiyya, inda ta bayyana cewa tana zargin waɗansu al'umma mazauna yankin Gaza su ne suke tafiyar da wannan hada-hadar kuɗaɗe. A cewar jami'an, ana zargin wannan hanyar musayar maƙudan kuɗaɗe ana tura su ne kai tsaye zuwa ga shugabannin ƙungiyar Hamas, inda suka bayyana cewa wannan lamari fa ya shafi kuɗaɗe miliyoyi na daloli. Idan muka leƙa ƙasar Australia kuwa, gobarar daji an rawaito zuwa yanzu ta lalata ɗaruruwan gidaje, musamman a cikin manyan biranen Wales wanda aka bayyana su da suna cikin babban birnin na Sydney. Jami'an tsaro a ƙasar sun ayyana wannan lamari a matsayin wani babban bala'i na halitta, wanda suka bayyana yiwuwar fara gabatar da ɗauki wanda gwamnati ta tanada akan waɗanda wannan al'amari ya shafa kai tsaye. Daga Iran, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran ta sake tabbatar da ƙudurin iko da waɗansu manyan tsibirai da suke nahiyar yamma da ƙasar guda uku, Abu Musa, Greater Tunb da kuma Lesser Tunb. A cikin wani jawabi wanda kakakin ma'aikatar ya fitar a birnin Tehran, Ismail Baƙai ya bayyana cewa matsayar gwamnatin ƙasar Iran akan mallakar waɗannan manyan tsibirai ba za ta taɓa sauyawa ba, tana nan a yanda take na tsawon zamaninnika. Daga Venezuela, wani ɗan majalisar dokoki na ƙasar Iran ya bayyana cewa manufofin ƙasar Amurka a cikin manya-manyan ƙasashen duniya tana da alaƙa da goyon bayan ƙungiyoyi masu tsauraran ra'ayi. Ɗan majalisar ya bayyana cewa irin waɗannan buƙatu suna shafar al'amuran tsaro a tsakanin yankunan ƙasashen Latin Amurka da kuma yankin Gabas Tsakiya, inda ya buƙaci ƙarin haɗin kai tsakanin Iran da kuma ƙasar Venezuela domin tunkarar dukkanin matsalolin da suke damun ƙasashen. Daga ƙasar Iran, wani tsohon jakada a ƙasar ya bayyana cewa rage rikice-rikicen diflomasiyya musamman a ƙasar Siriya, Lebanon da kuma ƙasar Iraki zai taka muhimmiyar rawa gurin inganta alaƙa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia. A cewar rahoton wanda kafar dillancin labarai ta IRNA ta rawaito, ta bayyana cewa ci gaban tattaunawa tsakanin manyan jakadun ƙasar Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia a wannan lokaci al'amarin da zai taimaka matuƙa gurin samar da ci gaba da samar da kwanciyar hankali a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. Daga Venezuela, ministan harkokin wajen ƙasar Ivan Gil Pinto ya bayyana cewa dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasar da kuma Iran za ta ci gaba da kasancewa ne cikin aminci ba tare da samun tangarɗa ko kuma koma baya ba. Jakadan ya gode wa ƙasar Iran akan goyon bayan da take bawa Caracas a cikin rikicin diflomasiyya da yake ci gaba da kamari a yankin, inda ya bayyana ci gaban alaƙar ƙasar Iran da Caracas a matsayin babban al'amari.